Allah da a ce shan giya halal ne an bincika. Ya ina jin daro daro zan sa a kawo wannan fadan nawa. Wallahi mu tasha mu yi marisa. Allah wallahi.
Wallahi ni ma na bar sha'awar ta.
Aba.
Da gurfa na aka. Gurfa ta tuwon sarki marasa kunya fitsari ne.
Kai. Ku kalle ni nan. Ku harasa irin ku, ni ma dan iska ne.
Gaskiya ne.
Ku da yaran nan ba ku da mutunci. Allah wallahi ba ku da mutunci. Gabaki ɗaya kun addabi garin nan ko? Kun addabi, to Alƙur'an sai na yaƙe ku. Wallahi sai na yaƙe ku, musamman kai. Kai ba ga muka mu bulala nan ba? Ko ba shi ba ne?
Wannan na mai bulala ya fi 800.
To yanzu yanda za a yi waɗannan tarkata su za mu yi mu kore su a garin nan. In kuma kai mabigi akwai abin da za ka iya yi da su. Sai a yanke musu hukunci. A yanke musu hukunci.
A ba ranka ya daɗe, dan girman Allah ranka ya daɗe, kai haƙuri. Ka mana afuwa.
Eh, dan Allah, ai haƙuri.
A kai kai. Gaskiya ni wayannan mutane ba abin da zan yi da su sai dai in sa ku yan maran mare, saboda wannan kwanaki da na zane shi sai da hannuna ya kage. Dan haka hukunci zan sa ku ɗaya ya mari ɗaya.
Eh, to wannan hukunci yayi.
Ɗaya ya mari ɗaya. Mu ga wa ya fi iya mari, kuma duk wanda bai iya ba sai mu koya mai yadda ake yi.
Gaskiya ne.
Kai ka tashi ka zo nan ka tsaya a gabana a yi abin nan komai a gabana in gani.
Tashi ka ko kai.
Tsaya tsaya a nan kai. Yauwa za su fara ne.
Eh, matso matso daga nan, matso daga nan, matso daga nan, matso daga nan. A fara. Matso matso matso. Wa wa. Fara.
Kai kai. Kamar da zafi.
Oya, saura kai.
Aba mai gari ya za ka rama mai. A to wannan ya mun sharri. Bulala 10, bulala 10.
Sarki kama shari. Sarki kama shari. Mai gari kama shari.
Amma tsaya. Su gama yan marin tukunna, ai ina samun nishaɗi a ciki.
Ta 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 ta.
Aba ilu a hankali.
Ta ta ta. Fayau.
Me yasa ka kawo ni nan bayan gari ka ce in zo mu yi magana?
Eh wallahi, rabon da muka yi ranar nan akwai abubuwan da nake so in sanar miki ne da ban gaya miki ba.
Kamar me kenan?
Ito, Binta, a gaskiya a zaman da ne a birni, na haɗu da 'yan mata kala-kala. Har zuwa ƙauyen nan, a gaskiya ban ga kalan ki ba. Tambayar da na yi wa zuciyata ita ce, shin kin fi su ne? A gaskiya ke ɗinta daban ce, Binta.
Dakata. Ina so ka sani. Tun ran da na fara ganin ka, kawai na kula ka ne fa saboda kawai mutunci. Amma ba wai don ina son ka ba.
Ki bar jin tsoro, raba mu da ke ba zai yiwu ba.
Haba Binta, ban fahimce ki ba. Ya kamata ki min magana ta yaren da zan fahimta. Ban gane wannan yaren naki.
Kada ka ɗauka wa'innan maganganun da na gaya maka kamar na maka wulaƙanci ne. Ba wulaƙanci na maka ba ne, na gaya maka gaskiya ne abin da ke raina. Amma ina so ka yi haƙuri, zan tafi. Ba za ka sake ganina ba a rayuwarka.
Soyayya da ke jin daɗi nake a ƙauyenmu. Ba na jin tsoro ko da zan mace a soyayya. Rayuwa da ke ni shi na zaɓa a ƙauyenmu. Ƙauyenmu, a ƙauyenmu. Ƙauyenmu, ƙauyenmu, a ƙauyenmu. Ƙauyenmu, a ƙauyenmu. Ƙauyenmu, a ƙauyenmu. Ƙauyenmu.
Alhamdulillah. Tun daga shigo ƙauyen nan ba mu haɗu da kai ba.
Kai baka san ko musuwa a garin nan ba ko?
Akan me zan tsaya na san kowa da ke wannan ƙauyen?
To mu ne yan iskan ƙauyenmu, mu ke da ƙauyenmu. Ka wani shigo daga birni ba ka da ko sisi ka zo kana wa 'yan matan mu ƙarya.
To yanzu dole sai ka fanshi kanka, ka cire kayan da ke jikinka.
Haba, ya zan cire kayan da ke jikina? Dan Allah ku bar ni da abin da ke damuna. Ya ma fi min abin da kuke tambaya na.
To tun da haka ne ka kuwa sai ka ba mu kawai kayan da ke jikinka kawai shikenan tun da yafi.
Zan ba ku kayan da ke jikina.
Binta? Binta?
A'a, ƙyale ta. Me ke tsakaninka da mutumiyar naka ne yau?
To, ai shi ina ta mata magana ta wuce. Wai me ke tsakaninta da wannan mutum da na gana ta tsoro a ƙauyen nan?
Tab. Wannan ka bari sai mun je gida in baka labari. Mu je, ƙyale ta kawai.
Kai, mai gari, anya kuwa?
Me yake faruwa?
To, kaga ƙauya wannan ne kwana biyu dan hatsin nan ma da ake kawo a fadan nan an daina kawo ta.
Wallahi ni ma haka na gani.
Abin fa yayi tsamari fa, yayi bushe da yawa fa.
To yanzu ya za a yi?
Eh to, gaskiya mai gari, akwai mafita kuma akwai matsala.
Menene mafitan, sannan kuma menene matsalan?
To, mafita dai aljanu, matsala kuma liman.
To yanzu ya za a yi?
Eh to zo ka je.
Eh to haka za a yi. To yanzu yanda za a yi, ka gane? Shi liman sai mu tura shi wajen rabon gado. Yawa, mu kuma sai mu tsaya da zakka.
Yawa. Amma haba, haba, haba. Ai ba daɗi ai.
Gaskiya ne.
Ta lallai ma wannan yaran rashin kunyan naka ƙara yawa yake yi, amma daga yanzu ya zo ƙarshe.
Ba kai tun shekaran jiya nake banka akan ka bani labarin me ke tsakanin Binta da Dawa Musa, amma ka ƙi bani, kullum kana hanyar zuwa gona.
Kai dai ka cika kunata wallahi. To labarin da zaka ji akan Dawa Musa da Binta ba labari ba ne da zai ma daɗi.
Ba matsala, ka san ni labari inda aka ce akan Binta ne. So nake in ji shi da wuri.
Dawa Musa da Binta yan uwa ne. Kuma shi ake so a aura mata. Ita kuma ba ta san shi.
To ai ya zo gidan sauƙi. Tunda ma gashi ka ce ba ta san shi. Sai ya haƙura ai ko?
To ai babban inda matsalar take kenan da ba ta san shi. Kan haka ne ya ci alwashin cewa duk wanda ya ga ya raɓe ta sai ya kashe shi. Kuma ya ɗau alwashin cewa shi dole sai ya aure ta. Saboda haka shawaran da zan baka, ka rabu da Binta, ka ja jikinka.
Gaskiya ne, amma ka haƙuri. Duk da kasancewan ka ɗan uwana ba zan iya rabuwa da Binta ba. A soyayya akwai sadaukarwa. Kuma a gaskiya duk da ban daɗe da haɗuwa da Binta ba, zuciyata tana mata kalan sanda. Zan iya sadaukar da rayuwata a kanta.
Shawaran da zan baka Farhan, a matsayina na ɗan uwanka, ka fita sabgan Binta, domin gidan su Dawa Musa ba su da imani, ko mai gari tsoron su yake ji.
Ban da matsala da haka.
Lalle akwai aiki.
Kaga idan ka gama ina so mu ɗan je ka ɗan zagaya da ni garin nan. Tunda ina ta ban ka kaƙi kai zuwa gona gona gona. Kuma ina so ya kamata tun yanzu in ɗan ga garin nan. Ban gan shi ba. Ko ba za ka kai ni ba in samu Binta ta kai ni.
Gaskiya kaga yanzu akwai rana, ka bari ɗan garin nan da ya ɗan yi sanyi haka ya ɗan lallafa. In ya so sai mu kewaya.
Shikenan. Binta, ya kamata ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki.
Ina jin ka.
Na ji duk abin da ke faruwa tsakanin ki da ke da Dawa Musa. Ya kamata ki so shi.
Ba zai yiwu ba.
Binta, zan yi haƙura da soyayyanki ne kawai idan har za ki so Dawa Musa. Kin ga, idan har ba za ki gane kina son shi ba, ni tafiya zan in je in sanar masa cewa kina son sa. Kin ga tafiya ta.
Assalamu alaikum jama'a. Ni ne naku mazaje wanda aka fi sani da Malam Budu Jarumi a masana'antar Arewa Comedians. Yau, na san kullum ku gani za ku yi dariya kuma wasu za su ce na zo da abin dariya. To wannan karan ba abin dariya na zo da shi ba, wannan karan na zo muku da tallan wani YouTube channel ne wanda YouTube channel din nawa ne, namu ne zan ce, mai suna Duniyarmu. Yawa, Duniyarmu wannan channel din a nan za mu dinga saki muku Gidan Liman. Ina buƙatar duk wanda ya kalli wannan fim ɗin da muka saki ko kuma duk wanda ya kalli wannan bidiyon da ya yi searching Duniyarmu a YouTube sannan ya danna mana subscribe. Yawa, in ya danna subscribe sai zai iya yin comment ya ce mazaje na muku subscribe, zan koji daɗin haka. Duniyarmu a YouTube, yawa, za ku ga mu rubuta a jikin screen kuma mu rubuta ba, na san cewa za ku iya rubuta Duniyarmu. Na gode, na gode, naku mazaje ne.
Ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
Ajali ba sauƙi in ya ritsa ka loko cikin ɗaki.
Kuma ai masoya ne masu matsanci
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakan na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita da zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushin giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha babban.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ba ni da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wotaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Ku bari kowa, ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali.
Shahararren kamfanin nan mai suna Kacalla Investment, zakaran gwaji gagara gasa, wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Ƙauna da kuma Sirrin Kyau. Mun sake shirya tsaf domin kawo muku wani ƙayataccen fim mai cike da rikita-rikita da tinja-tinja gami da dukuna-dukuna mai suna
Saƙon Zuciyata.
Kowa da kiwon da ya karɓe shi, maƙocin mai akuya ya sai kura. Ta zaɓi rayuwar raƙashewa.
Na hiki iskanci, tsohon ɗan iska ne ni ma.
Kai kana gana ka kai shege.
Ke hajiya, za ki ban haƙina ko he ne maki rashin kunyar da ta taka taki?
To, baran tuɓe sai mu da kun gani da kai.
A tsaya.
Da gina ki haka. Haba baba. Yanzu ma in mutum ma zai fita sai an tambaye ma inda ya je?
Au! Mama, an mun sata fa a gidan nan.
Sata kuma? Me aka satan miki?
Wannan ɗabi'un da kika ɗauka a matsayin ki na 'yar kabilar Hausa kuma musulma bai kamata da ke
Ke dalla dakata. Munafukar banza, munafukar obi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Zainab, duk faɗan da ake miki, duk maganar da ake muku, Zainab ba kya jin magana? An yi aiki fito da mijin aure kinki, amma kin san kin alƙawari da wani a waje Zainab. Ki ji tsoron Allah fa.
Kyale ta mama. Abin da ya fi kawai mu raka ta da addu'a.
Abba? Mun bura uban nan, wallahi akwai bura uba a gidan nan. Ka zo ka same ni da iyayena?
Wannan ɗan ƙauyen har zaki zauna kina zuban mai da hawaye? Yaushe yaushe ya zo?
Ki har yanzu baki hankali ba.
Ka duba, wallahi Abba na yi hankali.
Ina za ku je na ga?
Ba wanda kuta gararin mu ne.
To ai ni ƙarshe ma ni ne gararin ma gaba ɗaya garin.
Wai ina ruwanka da rayuwa na? Me na shishige mu rayuwa?
Idan baki san darajar iyaye ba, to ni na sani. Mahaifiyarki tana buƙatar ganin ki tana kwance rai hannun Allah ba ta da lafiya.
Baba, Umma barci take yi?
Inda kike so. Muna ta miki faɗa. Ki zama mutum, ki zama mutum ya ƙwarai. Ke.
Fi ƙarfin ki magana iyayenki. Nan da minti kaɗan liman zai za a kai ta gidanta.
Mashiryin shirin Sani Mai Tashi, ɗaukan nauyi Alam Hudu Mazaje, ba da umarni daraktan daraktoci Abubakar Honta. Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Arewa Mai Tashi TV.